Tashar Kundin Shahara.
Kanye West ya ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen shugaban Amurka na shekara ta 2020. Da dukkan alamu ita ma ƙasar Amurka ta ɗauko hanyar rabuwa gida biyu, domin kuwa a lokacin da Turawa ke fatan Bature ya zama shugaban ƙasar, haka ma baƙaƙe ke so a ce baƙi ɗan uwansu ne zai zama shugaban ƙasar na Amurka. Kuma wannan ya biyo bayan wariyar launin fata da yanzu ya zama ruwan dare a ƙasar ta Amurka, inda Turawa ke cin zarafin baƙaƙe har wasu lokutan ma suke kashewa, wanda idan za ku tuna a baya har zanga-zanga aka sha a ƙasar a sakamakon yadda wasu 'yan sanda suka yi sanadin mutuwar wani baƙar fata mai suna George Floyd.
Ga nutsuwa ta zo garin farin ciki na ina.
Kuma irin wannan cin zarafin da Turawa ke wa baƙaƙen fatar ƙasar ta Amurka ba wai sabon abu ba ne. Kawai dai abin yayi kama da kalmar da Hausawa ke cewa tura ta kai bango, domin kuwa tuni baƙaƙen suka fara mai da martani dangane da wulaƙancin da ake musu tun iyaye da kakanni, ganin cewa su ma 'yan ƙasa ne kamar fararen.
Samo magani.
Kuma idan za ku iya tunawa, Barack Obama shine baƙar fata na farko da ya fara zama shugaban ƙasa a tarihin ƙasar Amurka, wanda shugaban ƙasa mai ci ya karɓa a hannunsa, wato Donald Trump, wanda shi kuma ya kasance bature farar fata. To amma da alama wancan tarihi yana shirin maimaita kansa.
Gane so ne sinadarin daɗa lafiya.
Domin kuwa a halin yanzu dai baƙar fata kuma fitaccen mawaƙin nan na Amurka Kanye West ya ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen ƙasar na wannan shekara ta 2020 a wani yanayi na ba kasafai ba a garin Charleston da ke jihar South Carolina. West mai shekaru 43 ya tsaya takarar ne a jam'iyyar da ya kafa mai suna Birthday Party.
Kullum daban. Da na tarera baitoci gare.
A wajen yaƙin neman zaɓen da alama mawaƙin bai damu da yin jawabi kan tsare-tsarensa ba, inda ya ta iface-iface kan batutuwa da dama, ciki har da batun zubar da ciki da kuma mai fafutukar zubar da ciki Harriet Tubman.
Zuciya na killace ki daban. Zanar keke.
Magoya bayansa na ganin ya ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen ne kawai a wannan lokaci domin ya tallata waƙoƙinsa. Taron yaƙin neman zaɓen na garin Charleston bai kawar da zargin da wasu suke yi cewa ba da gaske yake neman shugabancin Amurka ba.
Zan yi rawa ta yau ba kunya.
Kazalika wani saƙon Twitter da aka wallafa a shafin na West, wanda daga bisani aka goge, ya nuna jerin waƙoƙinsa kuma ya ƙara raɗe-raɗin da ake yi cewa ba da gaske yake takara ba.
Dan ke kika fito da ni daga
A taron wanda aka gudanar a wani waje da ake gudanar da tarukan biki, an bar mutanen da suka yi rajista kaɗai ne suka halarce shi. Ko da yake shafin intanet na yaƙin neman zaɓen West baya ɗauke da wata alama da ke baiwa mutane damar yin rijista.
Da ke ɗai.
West ya yi askin da aka rubuta 2020 kuma yana sanye da tufafi mai silke, sannan ya yi jawabi ne ba tare da amsa kuwa ba. Kazalika mahalarta taron ba su yi amfani da amsa kuwa ba, abin da ya sa West ya rinka nanata musu cewa su yi shiru domin ya ji tambayoyin da ake yi masa. A wasu lokutan da yake jawabi ya riƙa yin kuka, musamman da yake magana akan zubar da ciki. Yana magana cewa iyayensa sun kusa zubar da cikinsa, inda yake cewa wataƙila da ba a haifi Kanye West ba, saboda mahaifina mutum ne da abubuwa suka sha masa kai.
Ina samu 'yar budurwa mai ado kamar ɗawisu.
Ya ƙara da cewa na kusa kashe 'yata. Ko da a ce matata Kim Kardashian West za ta sake ni bayan wannan kalami, ita ta haifi North a lokacin da ba na son hakan. Sai dai ya ƙara da cewa ya yi amannar ya kamata a ci gaba da zubar da ciki, ko da yake yana ganin ya kamata a riƙa baiwa matan da ke fama da irin wannan ciki tallafin kuɗi, inda yake furta cewa ya kamata a baiwa dukkan wanda ke cikin wannan hali miliyoyin dala.
Wa bulle ba za a wa bature ba.
To Allah dai ya kyauta, amin. Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.
Ai sauri cikin tabo ba.